Wani sai mala'iku sun mai lilis kafin su karɓi ransa. Wannan abun yana zuwa. Kuma ka dinga lura, kaga barin duniya wallahi shine mafi haɗarin abun da zaka fara gani a rayuwarka, wadda in baka dace ba wallahi malam damuwa ce da baka san ƙarshen ta ba. Damuwa ce da baka san ƙarshen ta ba. Matukar aka ɗauki kafanka a wannan duniyar ba tare da kyakkyawan ƙarshe ba, wallahi malam damuwa ce irin damuwar da ba damuwa irinta. Za a zo a wayi gari ka bar 'ya'ya 10, 'ya'ya 10 nan duka da a yi aurensu a bayanka, amma wallahi har a aurar da 'ya'yanka turran da ka mutu baka taɓa samun zaman lafiya na sakan ɗaya ba. Duk bidirin da ake yi a duniyar nan kai kana cikin tashin hankali ne. Ka dinga lissafin wannan, ka dinga lissafi da wannan. Idan ka kuskura ka bar duniya a hagunce, wani damuwa ne da ba wai maganin shekara 1000 ba ne, ba wai maganin shekara 2000 ba ne. Allah kaɗai ya san lokacin da wannan abun zai lafa maka. Duk wannan siyasa da ake a yi kaza, wannan ya ci ya sauka, wannan ya hau ya sauka, wallahi malam in ka tafi lahira a hagunce za a yi gwamnoni 50 a bayan ka mutu ko shugabannin ƙasa 60, ana ci ana rali ana komai, kai kuma turran da ka ɗaga kafa a duniya wallahi baka samu kwanciyar hankali ko na minti ɗaya ba. Kai yanzu ba ta waye ci ko waye bai ci ba, wata damuwa ka faɗa. To wannan damuwar ta zama ita ce a gabanka, ba waccar ba.